'Yar shugaba, babi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gwara ka faɗa kawai domin mu fara tattaunawa a kai. Ita dai Momin Basma bata iya furta komai ba saboda nuna kawaici. Hajiya Murja, mahaifiyar Lima, ita ma bata furta komai ba. Ammin Mina kuwa shiru ta yi cike da damuwa a fuskanta. Dadi yayi gyaran murya ya gaya musu duk abin da Shirin ya faɗa masa jiya. Sai duka falon sai suka ɗauki salati. Momi kuwa wani irin faɗuwa gabanta yayi. Idonta ne ya kawo ƙwalla, zuciyarta na mata suya. Abba sunkuyar da kai yayi ya kasa yin magana. Duk falon ya ɗauki shiru, sai ƙaran fanka da kukan AC ke tashi. Mami ce ta ce, na san za a rina, saboda Shirem ya sanar min cewa tsawon watannin bikinsu da suka yi, Basma ta ƙi bashi haɗin kai su yi rayuwar aure. Akwai ranar da har faɗa suka yi, ni ce na sasanta lamarin, har na yi masa faɗa akan cewa yarinya ce ya bi ta a hankali. Shirem tunda ya ji su Mina duk suna ɗauke da ciki, abin ya dame shi. Ni ce nake lallashin sa. Mai martaba ya katse ta da cewa, me yasa kin san da wannan matsalan yanzu tsawon wata 7 da auren su? Sai yanzu zaki faɗa da kika ji matsala ta kunno kai. Mai martaba, gani na yi Basma ba son auren take ba. Auren nan take ba tun farko. Shi yasa na ce bari mu lallaɓa ta har ta haƙura ta yarda da shi. Ba wanda ya tanka mata, sai duk suka yi shiru. Sallaman shigowar su Basma falon shine ya katse shirin, domin kusan yaran nasu duka sun shigo falon suna murnar ganin su Basma. Yaya Ahmad na riƙe da hannun Basma sai suka samu guri suka zauna a gefe. Duk yaran suka zauna. Yaya Naufal, Yaya Shirem, Yaya Adam, Yaya Jamal, Anti Husna, Mina, Lima, Dija, twins ɗin Momi ƙananan ƙannan Basma kenan. Falo yayi albarka, kowa ya zauna, duk suka gaisa da iyayensu. Sai dai fuskokinsu babu walwala. Basma ta tashi ta isa gaban Abba ta zauna tare da sanya kanta a cinyarsa. Cike da ɓacin rai ya ture ta tare da cewa, tashi ki bani wuri. Da sauri ta ɗago ta kalle shi. Cikin shagwaɓa ta ce, Abba, me na yi kake fushi da ni? Shiru yayi mata, sai duk jikinta yayi sanyi. Ta kai kallonta ga Momi sai ta kau da kai. A ranta tana tausaya wa ɗiyarta. Duk ta bi fuskokin iyayen nasu, babu wanda yayi mata dariya ko murmushi. Duk ran suna ɓace. Cikin tashin hankali ta ce, wai me yake faruwa ne? Dadi ne ya ce, ku su Mina ku tashi ku fita ku ba mu wuri. Anwar da Na'im kuma ku je ɗakin ku ku yi karatu. Ku kuma mazan ku zauna a yi maganar da ku. Jikinsu duk a sanyaye su Lima suka fita. Basma ta miƙe za ta bi bayan su. Dadi ya daka mata tsawa ya ce, zauna, kar ki sake ki fita. Dama zaman dan ke aka yi shi. Kuka ta fara yi, ta koma kusa da Yaya Ahmad ta zauna. Hannunta ya kama ya shiga lallashinta. Falon yayi shiru na tsawon minti 5. Dadi ya kalli Shirem ya ce, Shirem, ina so ka sanar mana da abin da ka gaya min jiya a waya. Shirem cike da fargaba da damuwa ya shiga zayyana magana ƙarya da gaskiya. Bayan ya gama gaya musu abin da ya gaya wa Dadi, sai ya ɗora da cewa, Basma da bata jin magana ta. Ban isa in sa ta ba ko in hana ta ba. Zagi iri-iri na cin mutunci babu wanda bata min. Za ta fita da banzan shiga na fidda tsaraici. Ban isa in yi magana ba. Ai bai ƙarasa ba, Basma ta yi magana cikin ɗaga murya da tashin hankali ta ce, ƙarya kake Yaya Shirin, wallahi sharri kake min. Ta kalli iyayenta ta ci gaba da cewa, wallahi Abba sharri yake min. Ammi, yanzu ku kun yarda da bayaninsa? Mai martaba, wallahi Yaya Shirin sharri yake min. Kar ku yarda da maganar shi. Ta rarrafa ta isa gaban mominta ta ce, Momi, in kowa bai yarda da ni ba, na san zaki yarda da ni. Momi sun kuyar da kai ta yi ƙasa, hawaye mai zafi ya sauka a kuncinta. Abba ne ya miƙe da sauri ya wanke Basma da mari guda biyu, tare da hamɓarinta da ƙafansa ya ce, tur da halinki Basma, a cikin zuri'ata kin fita zakka, san baki halin mu ba. Kuma in kika kuma yin magana a nan, wallahi jikinki zai gaya miki. Mutuniyar banza kawai. Dadi ne ya kama Abba ya ce, haba yallaɓai, bai kamata ka doke ta ba. Komawa duk suka yi suka zauna. Momi cikin fushi ta ce, tunda nake ban taɓa sanya baki a cikin lamarin Basma ba saboda ina nuna kawaici. Amma yau zan yi magana. A irin tarbiyyar da ya ba wa ‘'yata, bana tunanin za ta aikata abin da Shirem ya gaya. In kuma ku kun yarda, to ni wallahi ba zan taɓa yarda da maganarsu ba. Don haka Basma ‘'yata ce, ni ce na yi naƙudarta, babu wanda zai ɗaura mata ƙazafin zina in ɗauka.
Sai ta miƙe ta je ta kama hannun Basma suka yi hanyar fita daga falon. Yaya Ahmad shi ma miƙewa yayi cikin ɓacin rai ya kalli Shirem ya ce, "Ɗan iska banza, baka isa ka yi wa 'yar uwata sharri ba, domin na fi kowa sanin mugun halinka. Dama mazinaci ne kamar ka, ai dole ka ga kowa ma haka yake. Basma na san abin da za ta aikata, na san wanda ba za ta yi ba. Maƙaryacin banza da wofi." Shi ma sai ya bi bayan su Momi. Suna gab da za su fita, Abba ya buɗe murya ya ce, "Maryam, wallahi muddin kika sanya ƙafa kika fita a falon nan, to a bakin aurenki. Kai kuma Ahmad, wallahi in ka fita sai na sassaɓa maka. Mutumin banza kawai, har zaka zo ka goyi bayan shaiɗaniyar yarinyar nan. Tun farko dama ta nuna ba ta son shi, don haka ko mai aka ce ta yi to za ta iya aikata shi." A gigice Momi ta tsaya ta jiyo tana mamakin furucin Abba. Mai martaba ya ce, "Subhanallah, yallaɓai, wani irin furuci ne haka?" Ammi da Ummi da sauri suka miƙe suka isa wurinta. Momi tana kukan baƙin ciki, amma sam bata karaya ba, dan tana bayan Basma. Gabanta su Ammi suka sha, tare da riƙo mata hannu suka ja ta har zuwa mazauninta. Yaya Ahmad ya kama Basma ya haɗa ta da jikinsa yana lallashinta. Haka suka isa cikin falon suka zauna. Mai martaba ya yi gyaran murya ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri, kar ɓacin rai ya sa a yanke hukunci cikin fushi ba tare da bincike ba. Ke Basma, gaya mana gaskiyar abin da ke faruwa." Kuka ne ya ci ƙarfin Basma ta ce, "Wallahi ban taɓa zina ba, ban taɓa ba, ku ne iyayena, ku za ku shaide ni akan hakan. Wallahi ban taɓa aikata abin da ya ce muku ba, ko ɗaya daga ciki." Kuka ne ya ci ƙarfinta, sai ta ɗaura kanta a cinyar Yaya Ahmad. Jikinta ne ya soma kaɗuwa jin sanyi, nan take zazzaɓi ya rufe ta. Shiru suka yi suna sauraron kukan Basma, tausayinta ne ya kama su. Ammi ce ta ce, "To shikenan, ni ina ganin gaba ɗaya wannan abun rashin fahimta ne, don haka sai a sulhunta su komai ya wuce, sai su tafi." Dadi ya ce, "Ƙwarai kuwa, abin da ya kamata a yi kenan." Mai martaba ya shiga yi musu nasiha mai ratsa zuciya. Daga bisani ya ɗaura da cewa, "President, ban ji daɗin yadda ka ɗauki wannan lamari da zafi ba, da har ka furta mummunan kalma ga Hajiya Maryam. In hankali ya gushe, ai hankali ne ke nemo shi. Don Allah mu riƙa kai zuciya nesa. Duk sai mu taru mu yi haƙuri komai ya wuce. Kai kuma Shirem, ka ji tsoron Allah. In har kana cutar da ita, Allah ba zai barka ba." Abba ya yi wa mai martaba godiya, ya soma yi wa su Basma nasiha. Bayan ya gama ya ce, "Basma, ki je fat ɗina ki jira ni. Kai kuma Shirem, ka shirya zuwa gobe. In Allah ya kai mu da safe za ku koma. Shikenan, za ku iya tafiya." Haka suka watse kowa da damuwa a ransa, amma banda Shirem da maminsa, wanda zuciyarsu ta yi haske tunda an kashe magana ba tare da Basma ta tona komai ba. Duka matan suka wuce fat ɗin Momi. A nan suka bar mazan suna tattaunawa. Yaya Ahmad ya bi bayan Basma suka zauna a falon Abba. Ya kalle ta cikin nutsuwa, ya ga ta rame, haske kawai ta ƙara. Ya ce, "Basma, me Shirem yake miki? Ki gaya min gaskiya fa, don bana son ƙarya." Guntun murmushi ta yi ta ce cikin sanyin murya, "Yaya Ahmad, babu komai. Kawai dai ka san halinsa na saurin fushi. A nan ne muke ɗan samun saɓani. Amma bayan haka ba komai." Kallonta yake cike da zargin abubuwa kala-kala, domin sai bai gamsu da amsar da ta bashi ba. Sai ya ce, "Shikenan, tunda ba za ki faɗa ba. In ya kusa kashe ki sai ki faɗa." Murmushi ta yi ta ce, "Ni ba zai ma kashe ni ba." Miƙewa ya ce, "Bari na kawo miki abinci da maganin zazzaɓi ki sha. Dan ɗazu na ga har kaɗuwan sanyi kike yi." Murmushi ta yi ta ce, "Wallahi yaya, tsabar shiga shock ne ya sa ni zazzaɓi. Amma ka kawo min zan sha, ko kaina zai rage min ciwo." Har ya fara tafiya sai ta ce, "Yaya, ɗan tsaya in baka ajiya." Zage jakarta ta yi ta ciro wani ƙaramin key guda ɗaya, sai ta miƙe ta isa wurinsa ta ce, "Yaya, don Allah ka ajiye min wannan key ɗin, in na tashi amsa zan maka magana sai ka bani." Daga key ɗin yayi ya ce, "Key ɗin menene wannan?" Murmushi ta yi ta ce, "Na sirri na ne, ni dai ka ijiye min, wataran zan maka bayani a kansa." Gyaɗa kai kawai yayi sai ya fita, tare da juya key ɗin a hannunsa yana tunanin ko na miye. Abba ya samu Basma a sashensa. Zama yayi ya kira ta, sai ta zo ta zauna gefensa a ƙasa. Kanta ya ɗora bisa cinyarsa, sai ya shiga yi mata faɗa. Daga ƙarshe ya yi mata nasiha. Kuka Basma take yi mara sauti. A haka Yaya Ahmad ya same shi, shi ma ya zauna ya zuba wa Basma abincin ya miƙa mata ya ce ta ci.
Abba ne ya kalle shi fuska a ɗaure ya shiga yi masa faɗa akan abin da ya aikata ɗazu. Haƙuri Yaya Ahmad ya bashi da alƙawarin hakan ba zai sake faruwa ba. Nan suka zauna suka ci gaba da hira har Basma ta kammala cin abincin, kanin ta miƙe za ta fita da kulolin abincin. Dakatar da ita Abba yayi ya ce, "Basma, bar shi Ahmad ya tafi da su. Ki hau sama ki yi wanka, jakar kayanki yana ɗakin kusa da nawa. A nan za ki kwana." Raurau ta yi da idonta ta ce, "Abba, ina son in ga su Mina da su Ammi ne fa." Murmushi yayi ya ce, "An jima in za mu ci abincin dare za ki gansu. Don haka ki yi abin da na sa ki." Hawaye ne ya ciko idonta. Kawai sai ta haura sama zuwa ɗaki. Ta shiga rusa kuka sai da ta yi mai isanta. Kanin ta shiga bayi don ta yi wanka. Zuciyarta na nazarin abin da ya sa Abba ya hana ta ganawa da 'yan uwanta. Da daddare Momi ce zaune a falon Abba sai Basma. Magana Momi ta shiga yi ta ce, "Basma, anya kina jin daɗin zama da Shirem kuwa? In yana miki wani abu ki gaya min." Murmushi Basma ta yi ta ce, "Momi, ba komai." Kallonta ta yi sosai ta ce, "Basma, a da ba kya ɓoye min matsalanki. Amma me yasa yanzu zaki ɓoye min?" Murmushi ta kuma yi ta ce, "Momi na, ba komai fa." Murmushi kawai Momi ta yi ta ce, "To shikenan. Ki dai ƙara haƙuri. Aure ba abin wasa ba ne, ibada ce ta samun aljanna. Sannan ina mai gargaɗin ki Basma akan ki amincewa da kika yi da shi a matsayin mijinki. Ina ganin shine dalilin da yasa ya ƙulla miki sharri. Don haka a kul ɗinki ki tabbatar kin bashi haƙƙinsa. Mijinki ne kuma halas ɗinki ne. Na san baki son sa, amma ki sanya a ranki shine wanda Allah ya zaɓa miki. Don haka ki amshi ƙaddararki, sai Allah ya baki lada akan haka. Kuma duk inda kike ki riƙe mutuncinki da na aurenki." Kuka Basma ta shiga yi tana cewa a ranta, duk yanda zan fahimtar da ku akan zamana da Shirem ba lallai wasu su gasgata ba. Domin ya riga ya min mugun tabo wanda in na faɗa za a ce na faɗa don na kare kaina ne. Bana son kusan komai yanzu sai nan gaba kaɗan a lokacin da kowa zai gasgata maganata. A fili ta ce, "Insha Allah Momi, zan kiyaye. Na gode da kika aminta da ni. Kika bani yardarki a lokacin da kowa ya ƙi yarda da ni. Momi na, Allah ya biya ki da gidan aljanna." Rungume ta Momi ta yi tare da sanya mata albarka. Washe gari su Basma sun fita za su koma America. Iyayen nasu suka ƙara musu nasiha. Kanan gaba ɗaya gidan suka tafi raka su zuwa airport. Basma ta tsaya gaban Yaya Ahmad ta ce, "Yaya na, zan tafi na bar ku, zan yi missing ɗinku sosai." Murmushi ya yi mata ya ce, "Kin san ni kullum cikinsa nake. Allah ya kare ki daga dukkan abin ƙi." Sai ta rungume shi tana faɗin amin. A haka ta yi ta bin kowa tana musu bankwana. Tana zuwa wurin Abba sai ta rungume shi ta soma kukan shagwaɓa. Abba murmushi yayi ya ce, "Queen Basma ai ba ta kuka. Don haka ta daina ɓata hawayenta. Abbanta kullum yana tare da ita." Murmushi ta yi na jin daɗi ta ce, "Abba, ka daina fushi da ni ko?" "Ƙwarai kuwa, baki ga yau rakiya har da ni ba? Ai na huce tun jiya. Abbanki ba zai iya dogon fushi da ke ba. Don haka ki kwantar da hankalinki. Abbanki na son ki." Murmushi ta yi ta ce, "Na gode Abba na." Bayan ta yi sallama da duk family ɗinta sai suka wuce suka shiga jirgi. Tana ta waigensu, tana ɗaga musu hannu. Suna shiga jirgi ta fashe da kuka mai tsanani. Tsanar Shirem ya daɗu a ranta. Ayyana irin abin da za ta yi ta rama take a ranta. A haka har barci ya kwashe ta. Sai da jirgin su ya sauka ta farka. Haka suka wuce gida a tsakaninsu babu mai wani magana, ba in ba mm. Suna isa Safina ta rungume Shirem. Cike da farin ciki ta ce, "Na yi kewarka mijina. Da fatan babu wani damuwa." Murmushi yayi ya ce, "Babu." Cikin tsokana Basma ta ce, "Acici baki banni ba ne? Tom na dawo, sai ki yi haƙuri, addu'an ki bai ci ba." Ɗaura fuska ta yi ta ce, "Ni fa bana son rashin kunya. Waye Acicin?" Dariya Basma ta kwashe da shi. Shirem ya yi mamakin ta yanda ta saki kamar ba ita bace mai kuka ɗazu. Ta ce, "Haba haba Anti Safina, meye na ɗaukan wuta? Ni fa ba ruwana da faɗa yanzu. In zaki sako mu shirya to." Murmushi Safina ta yi ta kalli Shirem ta ce, "Halan an zane ta sosai shi yasa ta koyi ladabi." Murmushi yayi bai ce komai ba. Basma ta ce, "Ni dai bari na je na yi wanka na zo mu yi hira. Nan na ga surutunki zai hana ni yin abin da ya kamata." Tana gama faɗan hakan ta yi gaba abinta. Tana dariya wanda ni mai rubutu ni kaɗai na san ma'anarsu. Sake baki duk suka yi suna kallon Basma. Zama Shirem yayi ya ba ma Safina labarin komai.
Murmushi ta yi ta ce, lallai ka ce abin ya so ya jawo damuwa. To Allah ya kyauta. Shi yasa na ga Basma ta sauko. Shiram ya ce, tunda ta sauko ke ma sai ki sauko a zauna lafiya. Ni fa a gaskiya dama ina son Basma. Kawai dai bana son ɓacin ranki ne. Ɗaura fuska Safina ta yi ta ce, to ka yi ta son ta mana sai me? Murmushi yayi ya miƙe ya bata wuri. Dan ya san ya tsokano faɗa. Basma tana gama shiryawa ta fito ta Rahim. Tunda ta sako, ke ma sai ki sako a zauna lafiya. Ni fa a gaskiya dama ina son Basma. Kawai dai bana son ɓacin ranki ne. Ɗaura fuska Safina ta yi ta ce, to ka yi ta son ta mana sai me? Murmushi yayi ya miƙe ya bata wuri dan ya san ya tsokano faɗa. Basma tana gama shiryawa ta fito falo. Dambun nama ta ɗiba a plate da yawa tana ci. Zama ta yi akan kushin ta ce, Anti Safina, ga dambun nama ko za ki ci? Galla mata harara ta yi ta ce, kina zaune a gun sai ki ce min in ci? Ki zuba min ki bani in kina son na ci. Dariya ta yi ta je kusa da ita ta aje plate ɗin ta ce, mai da wuƙar gashi nan ki ci. Ni bari na shiga kici na ɗaura mana abinci. Don yanzu ba zan yarda kuku na mana girki ba. Safina sakin baki ta yi ta ce, ikon Allah. Basma an girma an yi hankali. Jiyowa ta yi ta ce, haba Anti Safi, me kika mai da ni ne? Dama can da girma na. Dawowa ta yi gab da Safina sai ta ɗauke ta hoto a wayanta. Tana cin dambun nama. Hasken wayar ya sa ta ɗago ta ce, Kambu, ɗauka ta kike ko? Dariya ta yi ta ƙara ɗaukanta. Sai da ta yi mata kala biyar kanin ta daina. Ta ce, zan aje miki ne in kin haihu na nuna miki. A lokacin da kike kwaɗayin dambun nama. Tana gama faɗan hakan ta shige kicin ta bar Safina cike da mamaki. Tana shiga kicin ta tsaya ta zaɓi hoton da Safina ta fito sosai a ciki. Sai ta goge sauran. Kyakkyawan murmushi ta yi. Sai ta shiga ɗaura abincin dare. Bayan sallan isha'i, su Shiram ne zaune a dining, Safina na gefen damansa, Basma na ɗayan gefen hagunsa. Suna cin abincin da Basma ta yi musu. Jalof ɗin kuskus da hanta wanda ya ji kayan lambu, sai farfesun kayan ciki da kuma juice ɗin kwakwa wanda ya sha madara. Santi dukansu suke yi, amma banda Basma da take ta musu dariya. Tashi ta yi ta shiga ɗaukar su hoto ta ce, gwara na ɗauke ku in riƙa kallon lokacin da kuke santin abinci na na farko da kuka fara ci. Ba su kawo komai a ransu ba, sai suka yi ta dariya. Basma murmushi ta yi kawai, ita kaɗai ta san me take kitsawa a ranta. Bayan sun kammala cin abincin, suka koma babban falon su suka zauna. Yaya Shiram ya shiga yi musu bayani. Safina da ke da Basma ku duk matana ne. Ina so mu mance rayuwar da muka fara a baya. Mu dawo mu soma rayuwa na aminci da juna. Basma, ki yafe min musguna miki da na yi. Sannan na gode da kika rufe min asiri akan aurena da Safina da kuma abin da na yi miki. Ke Safina, ki ɗauki Basma a ƙanwarki. Ke kuma Basma, ki ɗauki Safina a matsayin yayarki. Don Allah mu kiyaye ɓata wa juna rai. Don haka yanzu zan raba muku kwana. Ke Basma, tunda na aure ki ban taɓa kwana a ɗakin ki ba. Don haka zan yi miki sati ɗaya na amarcin da ban yi ba. Ke kuma Safina sai ki yi haƙuri. In na gama kwanan ki sai na rinƙa kwana biyu a kowane ɗaki. In kuna da magana sai ku yi. Safina ta ce, ba komai Shirem, ni ma na yadda. Na yadda makaman yaƙi na. Na ɗauki Basma ƙanwata. Don haka na yarda ka yi mata kwanan amarcinta. Basma kuma ta ce, na gode yaya Shirem. Na gode Anti Safina. Sai dai zan nemi afuwanku akan cewa yau na fara period kuma ina yin tsawon kwana 6 kafin na gama. Don haka na ce mai zai hana ka riƙa kwana a wurin Anti Safina? In period ɗin ya ɗauke sai ka yi min kwanakin amarci na. Sai ta ƙarasa maganar da sunkuyar da kai ƙasa, alaman jin kunya. Dariya duk suka yi. Shirem ya kalli Safina ya ce, me kika ce game da bayanin Basma? Murmushi ta yi ta ce, sai abin da ka ce tunda kai ne mai gida. Dariya ya yi na jin daɗi ya ce, shikenan, mun karɓi uzurinki. In ya so bayan kwana 6 sai ki amshi girki. Farin ciki ne ya lulluɓe Safina, domin dama ba ta jin za ta kwana ita kaɗai a ɗaki don tana da buƙatar mijinta. Nan dai suka shiga hira. Basma ta miƙe ta ce, bari na mana selfie. Sai duk suka miƙe suka shiga ɗaukar hotuna. Wani ta ɗauki Shirem da Safina suna dariya, ga ƙaton cikinta ya fito. Wani yana rungume da Safina, wani kuma su ɗauka su uku selfie, wani kuma Safina ta ɗauki Basma da Shirem. Bayan sun gama, Basma ta yi musu sallama ta wuce ɗaki. Su ma ɗaki suka wuce don yin shirin barci. Basma tana shiga ɗaki ta rufe da key. Tsalle ta yi akan gado ta kwanta tare da yin murmushi, can kuma ta fashe da kuka.
Da misalin ƙarfe 3 na dare, Basma ta tashi ta gabatar da sallar nafila. Addu'a ta yi da neman yardan Allah akan abin da take shirin yi. Haka ta zauna ta yi ta tasbihi har gabanin sallar asubahi. Kanan ta ƙara yin alwala ta yi raka'o'in salatul fijr. Sannan ta gabatar da sallar asubahi. Azkar ta karanta, sai ta tashi ta naɗe sallayan. Ta rufe idonta ta faɗa gado. Murmushi ta saki a ranta ta ce, ashe ma Yaya Shirem mungun wawa ne. Da na san haka yake da sauƙin kai, da tuni na san abin yi. Wai su sun ɗauka da gaske period nake. Kana tunanin cin zarafin da ka yi min da sharrin da ka min, ka sha ni a banza kenan? Wallahi sai na ɗauki fansa mafi muni a gare ka. Azzalumi kawai. Tsaki ta ja sai ta gyara kwanciyarta. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci mai nauyi yayi gaba da ita. Sai ƙarfe 10 na safe ta farka. Wanka ta yi ta shirya cikin riga da skirt English wear. Ba wani makeup ta yi ba. Fitowa ta yi ta ga Yaya Shirem suna karin kumallo. Murmushi ta sakar musu sai ta ƙarasa wurin ta ja kujera ta zauna. Gaishe su ta yi suka amsa cikin kulawa. Ta ce, ku yi haƙuri na makara, ban tashi da wuri na haɗa mana breakfast ba. Murmushi Safina ta yi ta ce, Basma kenan. Kar ki damu, ai ni ce da girki. Na sa Kuku ya haɗa mana tunda ni gaskiya bana girki. Basma har ta kai hannunta za ta jawo foot warmers, sai ta janye hannunta. Jin Safina na faɗin Kuku ya yi musu breakfast. Da sauri ta ce, gwara da ban zuba ba, dan ba zan iya cin girkin su ba. Miƙewa ta yi ta wuce ɗaki. Shi dai Shirem sauraron su yake yi yana kai loman abinci. A ransa yana yabawa da Basma, yadda take ƙoƙarin yin abinci da kanta duk irin matsayinta da take da shi na 'yar shugaban ƙasa. Amma ita Safina ba 'yar kowa ba sai iya yin tsiya. Ƙila ma bata iya ba ne, don ni ban taɓa cin girkinta ba. Maganar Basma shine ya dawo da shi daga zancen zucin da yake. Ta ce, Yaya Shirem, bari na je na ci abinci. Kallonta ya yi sama da ƙasa ya ce, amma kin san yanzu ba zan yarda da wannan fitan naki ba ko? Maraice fuska ta yi ta ce, yaya, take away kawai zan yi na dawo. Ɗaura fuska yayi ya ce, ni ba wai fitan ba ne damuwa na. Kawai bana so ki haɗu da ɗan iskan saurayinki ɗin nan ne. Idon Basma ya ciko da ƙwalla, bata ce komai ba. Sai ta juya za ta koma ɗaki. Dakatar da ita yayi ya ce, ki je amma na baki minti 30. In kika bari ya wuce, to kin fi kowa sanin hukunci na. Ba wai na bari ba ne dan sanyi kawai na yi. Bata tanka mishi ba, ta wuce abinta tana kisima abin da za ta aikata mishi. Tana fita studio ta wuce. Wayarta ta ba su ta nuna masu hotunan da take so a wanke mata. Tana gama musu bayani ta wuce siyan abinci. Cikin sauri ta dawo ta ba su kuɗin su ta karɓi hotunan da wayarta. Ta adana su a jaka. Kanan ta fita cikin sauri. Taxi ta tara ya sauke ta a gida ta shiga da sauri. Ta tadda su a falo. Sannunku da hutawa ta ce. Kanan ta nufi ɗakinta. Yaya Shirem ya dakatar da ita. Dam ta ji gabanta ya faɗi. Amma sai ta dake ta juyo. Kallonta yayi ya ce, amma kin san kin ɗauki kusan minti 40 ko? Daga siyan abinci shine zaki ɗauki wannan lokacin? Maraice fuska ta yi ta ce, haba Yaya Shirem, ka san ƙasar nan ba fa Najeriya ba ne. Duk yanda na tadda layi sai an sallami wanda suka riga ni kafin a bani. Su ba ruwansu da cuwa-cuwa, kuma ba da motan gida na fita ba, da taxi ne fa. Kallonta yayi a taƙaice, kanan ya ɗauki telefon ya kira masu gadin gidan tare da duk ma'aikatan gidan. Bayan sun zo ya ce tare da nuna Basma, kar ku sake ku bar waccan ta fita a gidan nan sai in na ba ku izini. Duk wannan bayanin a cikin harshen Turanci yake musu. Cikin girmama suka amsa masa. Kanan ya sallame su suka fita. Miƙewa yayi ya zo inda ta tsaya, kanan ya amshi ledan take away ɗin ya ce, mu je na taya ki ci. Gabanta ne ya shiga dukan uku uku. Burin ta kar ya buƙaci ganin abin da ke cikin jakarta. Haka suka jera suka shiga cikin ɗakin. Safina wani baƙin kishi ne ya turnuƙe ta. Tsaki ta ja ta ce, ni sam bana burin wata mace ta raɓi Shirem, amma shegiyar yarinyar nan ta zame mini ƙarfen ƙafa. Bari mu koma Najeriya sai na raba wannan auren. Dan in ba haka ba Shirem ya same ta kashina ya bushe. Dan na shiga uku. Da ni da banza duk ɗaya ne a gunsa. Miƙewa ta yi ta wuce ɗakinta cike da damuwa. Suna shiga ya finciko ta, a tsorata ta kalle shi. Jakanta ya amsa. Ai Basma addu'a ta fara yi a cikin ranta domin ta gama tsorata. Duk tunaninta buɗe jakar zai yi. Da mamaki sai ta ya aje akan dressing mirror ɗinta. Wani ajiyar zuciya ta saki a hankali. Dawowa yayi wurinta, hannunta ya kama suka zauna akan kujera.
Jawo ta yayi kan jikinsa, wanda har tana jin saukar numfashinsa a gefen kuncinta. Juyo da fuskanta yayi, suka kalli juna ido cikin ido. Sha'awar Basma ce kwance a ƙwayar idon Shirem, ita kuma tsana ce kwance a cikin ƙwayar idonta. Bata ankara ba sai ta ji ya haɗa bakin su ya soma sumbatar ta. Duk yanda ta so ƙwace kanta ta kasa. Ƙarshe haƙura ta yi, sai da yayi iyakar yin sa kanan ya sake ta. Kuka ta so yi, amma saboda kar ta nuna damuwa sai ta shanye su. Miƙewa yayi ya ce, daga yanzu wannan ne irin hukuncin da zan riƙa miki in dai kika saɓa wa umarnina. Sai ya fice. Da gudu ta miƙe ta shiga bayi. Brush ta soma yi tana dirjan haƙoranta. Tana yi tana kuka. Ta kai kusan minti 15 tana aiki abu ɗaya. Sai da ta ji bakinta ya soma yi mata zafi kanan ta daina brush ɗin. Wanka ta yi ta fito ta sanya kaya marasa nauyi. Sai ta rufe ƙofar ta. Ji ta yi bata jin yunwa. Abincin da ta siyo sai ta sanya a firij. Ɗauko wannan jakar ta yi ta ciro diary ɗinta. Ta shiga rubuta labarin fitanta da Bilal, da har ya kawo mata ice cream da ta manta a motansa. Yaya Shirem kuma da ya gan shi ya ƙulla mata sharri. Dama ta rubuta labarin tun farkon haɗuwarta da Bilal a cikin diary ɗin. Sai ta ɗaura da labarin bayan dawowarsu daga Najeriya. Haka ta rubuta komai abin da ya faru. Sai ta saƙala hotunan da ta ɗauke su a cikin diary. Maida ta shi ta yi ma'ajiyansa. Sai ta miƙe ta ɗumama abincin da ta siyo. Bayan ta gama ta gabatar da sallar azahar sai ta bi lafiyan gado. Ƙasar Indiya. Jidda ta matsa wa Aryan, wanda duk iya wulaƙancin da yayi mata amma ta ƙi rabuwa da shi. Ƙarshe dole ya sako suka ci gaba da mutunci kamar yadda ya buƙata. Dan ya sanar mata shi sam ba zai yi soyayya da ita ba. Aryan ya yi waya da Umma ya sanar mata saura wata 3 ya dawo Najeriya. Ta yi masa addu'a sosai, kanan ta yi masa faɗa da nasiha akan jin tsoron Allah. Ya yi mata godiya ya ce, Umma, in na dawo zan je Gombe na dawo da su Malam da Inna su dawo wurinmu mu zauna da su. Umma ta yi farin ciki sosai ta ce, gaskiya ne, tunda Allah ya buɗa mana yanzu sai su dawo kusa da mu. In ya so duk bayan lokaci sai mu riƙa zuwa Gombe muna gaisawa da sauran danginmu. Nan suka yi sallama tana sanya masa albarka. Nigeria, Abba ya tattauna da su Ammi da Momi akan zancen Basma. Ya ba ma Momi haƙuri akan abin da ya faru. Sun sasanta kansu, kanan ya gargaɗi kowa akan kar a bari su Mina su ji komai. Kamar yadda suka yanke da sauran iyayen kafin su tafi. Haka aka rufe maganar ba tare da sun fitar da shi ba. Dija ta damu Yaya Ahmad akan ya sanar mata abin da ke faruwa. Haƙuri ya bata ya ƙi gaya mata. Duk yanda su Mina suka zo jin abin da ke faruwa amma ba su ji komai ba a wajen mazajen nasu. Ƙarshe haƙura suka yi da niyyar tambayar Basma. Sun kira ta, ita ma ta ƙi gaya musu, ta ce ku kwantar da hankalinku, za ku ji komai nan gaba kaɗan. Dole suka haƙura ba don sun so ba. Amerika, bayan kwana 4, ya kama yau kwana 5 kenan da dawowar su Basma. Cikin dare Basma ta tashi ta ɗauki jakarta da diary ɗinta ke ciki. Ta gama sanya duk abin da ya kamata. Ta sanya wayar da take amfani wajen ɗaukan su Yaya Shirem a ciki. Ta bar ta a kunne. Sai ta sanya dukan gwalagwalan zinarinta a ciki. Sai ta kulle jakar. Tashi ta yi ta shiga haɗa kayanta gaba ɗaya a cikin trolley guda uku. Hatta takalmanta bata bari ba. Bayan ta kammala tas, sai ta sanya duka trolley ɗin a cikin kicin ɗinta ta kulle. Sallar nafila ta gabatar. Ta shiga kwararo addu'a akan abin da take shirin aikatawa. Allah ya bata sa'a ya taimake ta. Sallar asubahi aka kira, ta tabbatar da raka'atanil fijr. Sannan ta yi sallar asubahi ta yi azkar na safe. Sai ta tashi ta sanya sallayan a cikin ɗaya daga cikin trolley. Gado ta faɗa ta kwanta ta soma barcinta. Da safe, misalin ƙarfe 9 na safe, Yaya Shirem ya zo yana buga mata ƙofa. Kamar ba za ta buɗe ba saboda barcin da take ji. Zuwa ta yi ta buɗe ƙofar ta ce, Yaya Shirem, lafiya kake buga min ƙofa? Wallahi barci ke damuna. Cikin murmushi ya ce, lafiya lau. Ina so ki ɗan haɗa mana breakfast kafin mu dawo daga asibiti. Zan kai Safina ne, ba ta jin daɗin jikinta. Daga nan za a yi mata awon ciki. Murmushi ta yi ta ce, Tom yaya, Allah ya bata lafiya. Fitowa ta yi ta tadda Safina a falo, sannu ta yi mata. Sai ta amsa a yatsune. Murmushi Basma ta yi, ta ce a ranta, ki sha kuruminki malama, yau zan bar miki mijinki. A fili kuma ta ce, ɗan baba yana baki wahala. Allah dai ya raba ku lafiya. Ta amsa a taƙaice, kanin suka wuce. Kishin Basma ta shiga.
Ta gaya wa Kuku breakfast ɗin da take so su haɗa ta haɗa musu. Kanan ta koma ɗaki da sauri. Ta shiga fito da duk trolley ta falon. Ta aje a bayan kujera. Sai ta rufe su da wani zani. Wanka ta yi, ta sanya doguwar riga baƙa mai aiki purple. Sai ta yi rolling da farin gyale, ta yi kyau sosai. Ɗakin ta ta buɗe, ta fita farfajiyan gidan da gudu a tsorata tana ihu. Da sauri duk ma'aikatan gidan suka fito. Cikin harshen Turanci ta shiga gaya musu, "Wani abu ne a ɗakina, ku taimaka ku cire min." Suka tambaye ta me ta gani. Ta ce, "Ni ba zan gane ko menene ba." Da sauri duk suka shiga falon suka soma dubawa. Ɗakin ta suka shiga su duka. Da sauri ta bi bayan su. Ƙofar ta jawo da ƙarfi ta sanya key. To masu sauraro.